Nan na baku labarin wani malami yana zaman shi ba sani ba zato, kawai sai ga miliyan 2 an aiko mai zuwa gida. Aka aiko wani aka ce gashi an ce a baka miliyan 2 daga wani. Ya ce kai, ni ya ban miliyan 2 wannan, domin ya haɗa ni da shi da zai ban miliyan 2? Ni kam na zan wanda ba zai taɓa ban miliyan, in ma ya ga za a ban miliyan 2 daga wani wuri sai ya hana. Shi ne zai ban miliyan 2? Ya ce bari ya sa masu alamar tambaya. Sai ya tashi kawai ya anshe su, ya nannaɗe su a cikin tsumma, ya jefa su cikin ɗakin da yake tara shara, kayayyakin ya kwamutsan shi, ya zuba su a ciki, ya jefa a ciki. Sai da aka daidaici ya isa ya kashe miliyan 2n nan. Aka ɗauki lokaci ana ganin yanzu daidai yadda za a yi da hidimomin shi da iyalansa ya kashe miliyan 2n nan, ba yadda za a yi da saura. Ranar masu aka ce ana kiran shi gidan gwamnati ba. Ya je gidan gwamnati ya tadda duk malaman local government da ko ina an tara su. Shi ne ya zo daga baya ya tarar da ana taro. Aka ce to alhamdulillah ga wanda ake jira ya zo. Ya ce ana ni ake jira. Aka ce Allah ga wata malam, waɗannan malaman kwanaki an baka kuɗi an ce ka rarraba musu, ga su nan yanzu sun ce ba wanda ya samu, duka cikinsu ba wanda aka ba kuɗi, ba wanda aka ba kwakwabo. Su ko suka zazzaro ido sun ji kuɗi ba ba su ba, ga kuma wanda aka ba kuɗi ya zo. Kai ka san wannan ranar da ci aka yi su cinye shi, sai sun cinye shi. Har da na local government duk an kira kowa, an ce an tara an ba su kuɗi kuma an raba ba ba su ba. Kai inda kafin su zo wurin ne wani ma ya fara kashe nashi. Kuma wani da kawai ya yi shiru ya ce shi kan ma wanda ya bashi kuɗi, ce shi ba wanda ya bashi wani kuɗi ya ce a raba. Ya ce wallahi ba wanda ya bani kuɗi ya ce mu raba wa mutane, ba wanda ya bani waɗannan. Aka je haka za ka ce, ya ce to ya ma amma gama. Sai aka kira wanda aka aika kuɗi, kai kuɗin da aka baka kwanaki wa ka ba, wa ka kai mawa? Sai kawai ya kalle su ya ce malam na ba. Ya ce oh kai kuɗin da ka kawo min, kai kam gaskiya ka kawo min kuɗi, amma da ka kawo min kuɗi ya ka ce? Ka ce in raba ko ca kai? Ya ce na ce ne an ce in kawo ma kawai. Ka ce in raba ma wani, sai aka ce kai tafi ka ba mutane wuri. Ba so ya bayani. Ya ce to in dai wannan kuɗin ne kam gaskiya ne ya kawo min, amma a bani minti 15 ina zuwa. Ya koma gida kawai ya je inda ya ajiyar nan ya kwakwalo su. Shi ya yi sa'an mata ba sa bincike. Wani da inda wani gidan ne aje wannan kuɗin, kana ganin ya dawo wurin ya neme su? Wata fa kullun sai ta bincike har aljihu. In wardrobe ne in ka aje wani abu da ka shiga wanka ta gama ma tsirara ko ta ina sai ta bincike shi. Kuma wai har wani ne yake karanta wa mutane yin haka, cewa ai haka wai ba laifi ba ne mace in mijinta ya aje abu kawai tana ta zo ta ɗiba, ta ki ɗiba. Kai yanzu ka gaya ma ɗiyarka haka, to ko ta rasa miji, ka ce ta je ta riƙa mijinta bincike, ta riƙa ɗiba kuɗi. Kuma wai har aka kwatanta maganar nan da wai mata Abu Sufyan, cewa ai ta ai ɗiya Abu Sufyan kai. A ita mata Abu Sufyan, afwan, matar shi Hind, ita ce ta je ta kai fa gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce Abu Sufyan mutum ne mawadaci, ga kuɗi ga, amma yana mana mako. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai yana to kuma ya san Abu Sufyan sarkin Makka ne fa, ga kuɗi, ta ce amma yana mako, yana ba su abin da bai isar ta ita da 'ya'yanta. Shin in ta je yanzu inda yake aje kayan nan kamar a sto ta ɗiba dan ta ƙara su ci daidai da iyal, ta yi laifi? Manzo Allah ya ce ba ta yi laifi ba, ki ɗibi daidai bukatarki da ke da 'ya'yanki, ko bai sani ba, wannan babu komi, saboda ga kuɗi amma yana da mako. Saboda haka aka gaya mata, amma fa kada ta yi ɓanna, kada ta abun nan. Wai wannan fatawa ita ce wani ya ba da, wai a'a ai mijinki in bai baki kuɗi ba sa kuɗi alji. Wani fa hacca ya wai in ba a bata kuɗin gazar, idan aka bata kuɗin kayan miya kawai ta ki sayen kayan miyan ta je ta sai gazar ta sa a baki. Ai ko bakin nan yayi jini wurin wani, wallahi bakin wannan bakin sai yayi jini a wurin a wani gidan. Ko ba ku ji karatun ba? Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyya islamiyya bace. Kawai mutum yana faɗa abin da ya ga dama ne. Ba gara ta ƙin abincin ba ta ce tunda bai kawo ba kawai ba za ta samu daman yi ba akan ta ɗaukar mai kuɗi ta sai kuma jan baki. Jan baki shine nauyin ciyar da abinci.
Ba a haɗa abin da yake wajibi in ba a yi ba da wanda yake kuma suna da alaƙa da wasu abubuwan da ba su zama daruriyat ba. Amma a ce mace ta ɗauki a bata kuɗin cefane ta sai kayan miya, kawai sai ta ƙi yin abinci, sai ka dawo da yunwa ka ce ina abinci, kawai ta yi ma haka da baki, ta sa jan baki da kuɗin, kuma zauna lafiya. Sannan kuma in an yi saki ku riƙa cewa ba ku san abin da yasa ake saki ba. An koya ma mace tarbiyya akan wannan magana? Tsakani da Allah, ni fa fahimta ta kenan. Wannan yanzu tarbiyya ce? Ka bata kuɗi cewa za ta sai cefane, ta sai manja ko ta sai kayan miya, ta yi abinci ta dafa, a zo a ci abinci, sai ta ƙi saye, kawai ta sai kayan jambaki ta shafa a bakinta ko ta sai hoda ta shafa. Ka dawo kawai ta ce maka ina, ka ce ina abinci, ta yi maka da baki, ta ce gashi nan a jikin bakinta ta sai jambaki, kuma zauna lafiya. So ni dai wannan abu wata rana ni kan ga kaman ba karatu ba ne, har da yarinta ma a ciki. Dan ba yadda za a yi dattawa su yi ma wata mace irin wannan karatun, su ce wai a bata kuɗin da za a sai abinci ta ƙi saye, ta sai jambaki, kuma a zauna lafiya. In tana son jambakin ta tabi hanyar da za ta samu, ba a ce ba kada ya mata ba, amma dai a bata kuɗi a ce gashi ta cefane ta dafa abinci, wai saboda ba a bata kuɗin jambaki ba, ita kuma ta ƙi yin abincin, ta je ta sayo jambakinta ta gwalɓa a baki ta zamanta, to ko ba a nemi zaman lafiya ba. Amma radda muka yi karatu sosai muka gano wannan ba matsala ba ne, to ta sai jambakin ta ya zamanta ta ƙi yin abincin, ba za a yi komi ba nan gidan. Amma dai za a daɗe ana karatun da zai sa mutane su gane wannan abun, cewa wadda ta yi haka kada a yi mata komi, ko kuma ta sa hannu aljihunka ta ɗebi kuɗi. Haffaji ne wata ran wani ya ce wai idan ka so kaza guda ɗaya ka so, wai kawai sai ta sa maka kawai ɗan abin nan ba, ita kawai sai ka fita ta zo ta juya sauran ta. Allah ya sa ba ni kaɗai nake ji ba, tunda dai kuna ji kuma abu tutu. Ka so kaza ta baka kafa ɗaya, malama mudu, sai ka fita ta juya sauran, ita ta shanye, ta cinye ita kaɗai. Saboda matan su ji daɗi. To shi kenan da sun sai su ce, kaji malamin Allah. Wanda ya gaya masu, kaji malamin Allah. Malamin Allah ne ya gaya masu wannan abin su yi haka a gidan abin nan ba. Ai ko wallahi za a samu matsala. In shi halin shi ba zai ji komai ba a wurin shi in shi aka yi mawa. To wasu mutanen ba haka suke ba. To ya kamata kuma riƙa auna da halin aglabiyan mutane ya suke. Shi watakila wani waliyi ne, shi duk in an mai wannan shi bai jin komi, in an mai a nashi gidan haka baya jin komi. To amma mafi aksariyan mutane ko ba irin halin shi gare su ba, na wannan haƙurin da za su iya jure ma wannan abu. A ɗeban ma kuɗi a cikin aljihu baka ba da ba, kawai sai dai ka zo ka je kasuwa ka ga sun ragu. To sai dai ka bi in mutane kala kala ne, kowa da irin haƙurin shi, ba irin mu ɗaya ba. Tabbas akwai wanda ba zai ji komi ba, ko ya ga ta ɗiba ba komi. Mun karanta cikin Istamta bi Hayatik, wani da ya gane matar shi tana ɗeban mai kuɗi, bai mata magana ba, amma dai bai jin daɗi, saboda sai ya je zai wani abu da kuɗi, ya rabe da kuɗi a cikin aljihun shi, sai kawai ya rabe da akwai kuɗi, sai ya je zai sai wani abu, ya shiga cikin wannan shopping mall ko wani abu zai saya, ya rabe da kuɗin shi kawai ya ɗauko zai biya. Kai wace ce mai wannan? A'a, maman shi za ta kama shi ta yi waje, ai wannan ita faɗa kawai za su yi da shi. Ina mai shi?